Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Kada ku manta, muna sake sanar da ku akan group na WhatsApp da muka buɗe da kuma Facebook page da Instagram page. Saboda haka idan kun shigo channel, sai ku shiga about. Bayan kun shiga, to ga Facebook page ɗinmu nan, ga WhatsApp group ɗinmu nan, sannan kuma ga Instagram ɗinmu nan. Saboda haka sai ku je ku yi join domin ci gaba da samun abubuwan da muke ɗorawa insha Allahu. A yau darasin namu da za mu yi insha Allahu shine za mu muku darasi ne akan matsalar saurin ɗaukan zafi a waya ƙirar Android, wato dalilin da ya sa wayoyin Android suke ɗaukan zafi kenan. To wani abu da yake damun mutane masu amfani da wayoyin hannu, musamman irin waɗannan wayoyi wanda ake kira komai da ruwanka, wato smartphone kenan, shine yawan yin zafi kamar za ta ƙona hannu ko kuma ɗumi da mutum bai samu kwanciyar hankali da shi ba. Wani lokaci a wurin maza sai su ce idan suka saka ta a aljihunsu sai wayar ta ɗauki zafi, wani lokaci kuma sai wani lokacin kuma sai ka ɗauko ta kawai sai ka ga wayar ta mutu sakamakon ta ɗauki wannan zafi. A wannan darasi za mu faɗa muku ne abubuwan da ke kawo waya ta riƙa yin zafi ko kuma ta dinga ɗan ƙaƙƙamewa tana yin zafi, domin a kiyaye su kuma da yanda za a magance su. Masu yawan sauraron labarai sun sami labarin kiranye da janye wayar kamfanin Samsung da janyewar wayar kamfanin da Samsung suka yi kan yawanci wayoyin Samsung, wasu wayoyin suna irin ɗaukan wannan zafin. To ga irin dalilan da ya sa waya take ɗaukan zafi. Waɗanda suke sabi ne ko kuma baƙi haka, waɗanda suke shigar, wanda suke fara amfani da wayoyin Android kenan, su ne smartphone kenan, su sani cewa irin wannan matsalar tana yin ɗumi ne wanda ya sha bamban da irin ƙananan wayoyi da suke amfani da su a baya. Mu sani cewa wayoyin Android kayan wutar lantarki ne, saboda haka dan ka ji ta yi ɗumi, ka sani cewa ba wata matsala ba ce, amma ɗumin akwai wanda ya dace, akwai kuma wanda bai dace ba. Amma kuma idan ka ji ta yi zafi wanda kake jin tsoro zai iya lalata ta, ko kuma zafin zai iya sa ka ya tsorata ka dai, ko ta fashe ko lalacewa ko dai wani abun, to lallai lallai akwai abubuwan da ya dace domin abin da za mu tattauna a kai kenan. Akwai abubuwan da ya dace domin akan irin abin da za mu tattauna kenan, kasancewar yanda wayoyin suke ɗaukan zafi. Wani lokacin za ku ga waya haka kawai sai ku ga, musamman sabuwar waya, idan ka siyo ta, to tana ɗaukan zafi. Duk da cewa mafi yawancin zafin da suke ɗauka, za ka ga wasu wayoyin kasancewar sabi ne na Android, to idan ka fara amfani da su za ka ga sun ɗauki zafi. To wannan zafin wani ba na komai ba ne, kasancewar sabuwa ce, komai saka mata aka yi, ko ba a fara amfani da ita ba, ko kuma in ce ba a taɓa amfani da ita ba, shi ya sa wayar take ɗaukan wannan zafin. To kayayyakin nata ne da ke a lokacin an kunna su, da an yi ta ne ba a kunna ba, komai yana kashe aka tsatstsara mata komai. To kasancewar an kunna su, wannan abubuwan da aka iyo ta da shi, injinan ta ne, wannan AC ne, mene ne, ga su nan dai abubuwa da dama wanda suke amfani da wutar lantarki kenan. An kunna su sun fara aiki, to dole abin zai kasance yana ɗaukan zafi. Idan kuka duba haka misali, ko da misali haka irin mashin ne ko wani abu aka masa wani gyara ko aka mar wani zubi, to za ku ɗauka yana ɗaukan zafi, sai daga baya kuma sai ku ga wannan zafin ya rage, ya kuma daina yin wannan zafin in komai ya koma gidan, in komai ya koma normal kenan. To abin da ya kamata mu duba a nan idan waya tana yin zafi, to ta wane wuri waya ke yin zafin, shine abin da ya kamata mu fara duba. Abu na farko da ya kamata mu fara kiyayewa shine wane wuri waya take yin zafi. Duk da cewa na san ba kowa ne zai iya lura ko kiyayewa ba, amma dai zai iya yiwuwa ta batir ne ko kuma cajar wayar ita take haifarwa. To amma bari mu faɗi wuraren da waya za ta iya ɗaukar zafi ko kuma inda ake iya gane cewa waya tana yin zafi ko kuma ɗumi. Da farko akwai bayan wayar, Shin bayan wayar shine yake yin zafi? Duk lokacin da ka ji wayarka idan za ta yi zafi, ba inda yake yin zafi sai wannan bayan wayar inda batir yake. To ka sani ba wayar zafin ba daga wannan ba ne kenan, ba daga wayar ba ne, ba wayar bace ke da matsala. Batir ɗin shi ke janyo wannan zafin a wayar. To idan ka tabbata haka ne, ka samu wani batirin irin nata sai kuma ka saka. Wasu wayoyin kuma kasancewar a ciki batirin nasa yake, to zai iya shi inda yake zafin so saboda bai saba ɗaukan wannan pressure da ake yi ba ne, shi yasa yake ɗaukan zafi, kuma kasancewar idan sabuwa ce. Amma da zarar zafin ya ko kuma komi da kake amfani da ita ka ci gaba da amfani da ita ta saba haka, za ka ji da kansa ya daina zafin. Yawanci wayoyi, ina sake gaya muku, a sabi idan kuna amfani da su suna wannan zafin. Shin zafin ta wannan ne? Na biyu kenan. Shin zafin ta ƙasan wurin caji ne? Wani lokacin za ka samu wayar ba ta yin zafi ko fara yin ɗumi sai bayan ka sa ta a wajen caji, a jikin wuta kenan, domin ka yi mata caji. Wannan matsalar ta fi faruwa ne a lokacin da mutum yake amfani da waya cazar yake amfani da waya da cajar da ba ta asalin wayar da ta zo da ita ba kenan. Domin mutane da yawa ba sa fahimtar cewa ba kowace irin caza ke yi wa kowace irin waya caji ba, ko da kuwa bakinsu iri ɗaya ne. Yauwa, saboda haka ya kamata a ce idan za ka yi cajin wayarka, wani lokacin za ku ga ta ƙasan batir cajar take yin, ta ƙasan caza wajen yin caji kenan waya take ɗaukan zafi. To idan irin wannan ya faru, za ka ji zafin wani lokacin da zarar ka sa ta caji kana amfani da ita, to za ka ga wayar tana ɗaukan zafi ta wannan wajen gun sa caji. To abin lura a nan shine yawanci wasu wayoyin da aka ga suna haifar da wannan zafi ko ɗumin, suna ɗaukan zafin ne ta sanadiyar ana amfani da cajar da ba wayar ta zo da ita ba. Ko da iri ɗaya ce za ka yi amfani da ita, amma kuma cajar ba dai ta ainihin wayar ba ce, kasancewar kowace caza da kowace waya da yanayin yadda suka tsara mata yanda ta mata caji ya ishe ta ya mata yanda take so. Amma idan ka ɗauko wata cajar ka zo ka sa ta, duk da ana yin hakan, to amma wani lokacin hakan yana haifar da matsalar yin zafi. Saboda haka wannan ita ce hanyar da waya take yin zafi kenan ta ƙasan wannan. Saboda haka yana da kyau idan za mu yi amfani da caza, idan wayar mu tana ɗaukan zafi ta wajen caji, to mu sani cajar tana iya janyo haka in cajar ba ta bace. Saboda haka mu samu wata wayar mu gwada sai mun samu cajar da ba ta sa ta ta yi zafi. Saboda yin hakan zai iya janyo ma wayarka ta samu matsala ko kuma ta ci gaba da ɗaukan zafi haka har ta samu wata matsala. Saboda haka sai mu canza caza ko kuma dai mu sake yin wata dabara. In kuma ka yi hakan ma bai gyaru ba, to yana iya yiwuwa ta wajen charging port ɗin ne kenan, charging point kenan, wannan wajen gun caji kenan, zai iya yiwuwa shi ne ya fara samun matsala ko dai wani abun. Kuma bayan wannan akwai wasu wayoyin idan, ko kuma in ce wasu mutanen idan za su saka caji na wayarsu, sukan ɗanɗali cajan ne, za su sa ta a harshensu su ɗanɗala haka sai su sa, sun ɗanɗala ko ba sa gogewa sai su saka ta a ciki. Saboda wata cajar in ka sa ta ba ka ta ɗauko wuta daga cikin can lantarki ba ta kawo jikin cajar, sai ka ɗanɗale ta. To wannan ɗanɗalar tana da matsala sosai, domin wannan yana iya lalata cajin board ɗinka can wajen gun sa cajin kenan. Saboda haka ya kamata a kiyaye in ɗanɗalar za ka yi, to da zarar ka ɗanɗala ka tabbatar ka hure wajen, ka goge, ka jira ya bushe sannan sai ka sa. Domin idan kana yawan sa shi haka ka ɗanɗala da yawu a jiki ka zo ka sa, to gun cajin ka zai iya samun matsala, sannan kuma cajar tana iya samun matsala. Baya da haka kuma yana ƙara waya yin zafi da ɗumi. Saboda haka sai a kiyaye. Idan kuma ka samu wayarka tana yin zafi amma ta saman batir haka, to idan ka duba ka ga wayar tana yin zafi ta baya amma kuma sai ka lura cewa daga wurin zaman batir ɗin ne, to zai iya yiwuwa ita karan kanta wayar ce ke yin zafi. Idan kuma haka ne, to bari in ɗan lissafo wasu wuraren da za mu taɓa ko kuma mu lura domin mu gane ta ina wayar zafin yake farawa kenan. Saboda haka waya tana yin zafi ta wurin sauraro ne, wato speaker kenan. Wani lokacin za ka ji idan kana waya sai ka ji kunnenka ya ɗau zafi ta wurin speaker. To irin waɗannan matsalar ba zai shafi, ba zai irin wannan matsalar ba wai zai shafi ƙonewar kunnenka ba ne. A'a, wannan zafi ne da ke iya shafar lafiyar ƙwaƙwalwarka. Domin duk abin da aka ce in ka kara kunnenka zai ma zafi, to kun ga zai iya affecting na haka ya kai abin ƙwaƙwalwarka. Saboda haka duk lokacin da kake amsa waya kunnenka na yin zafi, to abin da ya fi dacewa in dai wayar ba wani wannan ba ne, ka canza wayar taka, ka nemi wata kana amfani da ita, ko kuma ka nemi headphone ko earpiece ka sa kana amfani da shi, domin zai iya shafar Lafiyar ƙwaƙwalwarka. Yawwa. Sai abu na gaba shine fuskar waya. Shin fuskar wayar ke yin zafi wajen screen kenan? Wani lokacin za ka samu idan kana amsa waya, fuskar wayar ne ke yin zafi haka, fuskar ta kenan. To idan haka ta faru, akwai abubuwa da za mu lissafo waɗanda ya kamata mu yi domin hana yin waya yin wannan zafi ta fuska kenan. Abubuwan da za mu lissafo ku a nan daga ciki su ne: akwai ɓoyayyun abubuwa da ke sa waya yin zafi. Tunda mun faɗo wasu hanyoyin da ake iya gane waya na yin zafi a zahiri, to bari mu faɗo muku waɗansu abubuwa da suke sanya ita kanta wayar ta riƙa yin zafi, waɗanda ba kasafai mutane suke fahimta abubuwan nan ba. Abubuwan kuwa su ne application da yawa suna aiki a lokaci guda. Haka misali, wani lokacin waɗansu za ka ga sun jera application da yawa, kamar ka buɗe WhatsApp, ka buɗe Facebook, ka buɗe Opera, ka buɗe browser, ka buɗe YouTube, ka buɗe gashi nan dai ba kowanne kana amfani da shi ka buɗe su kuma kana amfani da su a lokaci guda, sun yi yawa. In son samu ne a ce application kar ya wuce uku, amma sai ga application daga 10 abin da ya sama sun buɗe shi ba ruwansu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa waya take yin zafi, domin datar wayarka a buɗe take, kuma kowane application a cikinsa online kake yin abu. Misali kamar WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, duk ka buɗe su misali, kuma ka fito kai minimizing ka bar su. Kun ga kowanne yana running ne. Yanzu misali kamar WhatsApp, ko da ka minimizing, in ba ka rufe ba, ai kaga komai naka yana running, in dai ba wai fitowa kai ka kawar shi ba. In dai yana minimizing, kaga komai yana tafiya normal. To kun ga dole waya tana ɗaukan zafi. Saboda haka akwai application da dama da ake tara su. Don haka idan ka san ka gama amfani da application, to ka fito ka kawar shi, ka koma inda aka amfani. In son samu ne guda ɗaya kana amfani da shi, in ɗaya ne to iya shi kaɗai za ka bari a buɗe. In kuma ka ga akwai masu muhimmanci sai ka bar su, amma kada ka riƙa tara su suna yawa, domin idan suna yawa nan ma suna sa waya tana yin zafi. Baya da wannan kuma sai abu mai nauyi da tsawo da cin lokaci. Ku sani abu mai nauyi, wasu suna ganin kamar ajiye abubuwa masu nauyi akan waya ba sa da wannan komai. To ku sani ajiye abubuwa masu nauyi akan waya, kamar irin abubuwa ne kamar bidiyo, kuma bayan nauyi kuma ku ɗau lokaci kuna kallon sa, to shi ma wannan yana sa waya ta yi ɗumi, ko in ce ta yi zafi. Ko kuma ka ɗaura game mai nauyi, wanda game yana da nauyi, kaga wani wajen 5 gigabyte, wani 4 gig, wani gashi nan dai suna da yawa. To ya kamata in bidiyo ne mai nauyi ka gama kallon sa, to yana da kyau ka goge shi domin ka sama wayarka lafiya da kuma kai ma kanka ka samu wani tsaron na lalacewar wayarka. Saboda haka tara abubuwa masu nauyi da cin lokaci, musamman kamar bidiyo, ka ɗau lokaci kana kallon sa, ka ɗau lokaci kana kallo mai tsayi, musamman ma idan ka riƙe wayar hannunka ne kana ta kallon, to kun ga wannan dole zai ɗauka waya zafi, waya za tana ɗaukan zafi sosai da sosai. Saboda haka ya kamata idan ma kallon ne, to kana ɗan taƙaita ko kuma kana ɗan ajiye ta daga gefe, kada ka riƙe ta a hannu, saboda ga zafin hannunka ka riƙe ta, iska ba ta shiga sosai, maybe a ɗaki kake, hakan yana iya sa waya ta yi ɗumi. Kuma ɗumi kun san idan waya tana ɗumi yana iya janyo wa matsala, wani abun nata a ciki zai iya lalacewa, ba kamar yadda muka faɗa a baya ɗumi irin na sabon wayan nan ba. Haka ko da waya ka ci gaba kana amfani da ita. Sai kuma wannan lalacewar batir ko kumburar batir. Wani lokacin abin da yake sa waya take yin ɗumi shine batiri mara kyau ko ya lalace. To yana kawo zafin waya sosai. Wanda shi ma wannan matsala ce mai zaman kanta. Idan ka tabbatar da cewa batirin ɗinka ya fara lalacewa ta wurin ganin yana zubar da ruwa ko kuma yana kumbura, to ka sani batirin ka ya fara lalacewa. Saboda haka ya kamata ka canza batir, ka kai wajen masu gyara a canja ma batirin nan ka samu domin ka tsira da lafiyar wayarka. Saboda idan aka ce batir ya lalace, baya riƙon caji, da ka sa caji ya zuƙe da ka, to dole waya tana ɗaukan zafi. Saboda abubuwan da aka iyo wayar da shi, kayayyakin cikinta kenan, hardware ɗinta kenan na cikinta, an iyo su ne akan ga batirin da ya kamata da za in cajinsa ya kai kaza, ƙarfinsa ya kai kaza, to da shi ne za su ji daɗin gabatar ko kuma gudanar da ayyukansu yadda aka tsara musu. So idan batirin ka yayi ƙasa da waɗannan, to wasu abubuwan kasancewar ba sa samun isasshiyar wutar da za ta sanya su yi amfani. To sai ka ga da zarar ka fara amfani da wayar, wancan ya zuƙe wannan, wannan ya zuƙi nasa, wannan ya zuƙi nasa, wasu kuma ba su samu ba. Saboda haka wasu wanda ba su samu ba sai ka ga ɗan kaɗan suka samu, hakan sai ya haifar Ya sa su ɗauki zafi. Saboda haka ya kamata idan batir ya lalace to ka yi gaggawar canjawa, ko kuma in ka ga ba ka iya ba ka sayar da wayar ka nemi wata. Yawwa, sai rashin iska. Shi ma rashin iska abu ne mai saka waya ta yi zafi. Musamman waya ka riƙe ta gam a hannunka ko kuma ka ajiye ta a wajen wani wajen duhu matsi ina ne waya tana, musamman kuma ace wayar tana kunne, to nan ma za ta ɗauki zafi. Sai kuma misali ko kuma ka saka ta a aljihu haka, ka sa ta a cikin aljihunka can aljihunka na wando misali na can ƙasa, to ba iska ba mene ne, kun ga nan ma dole waya ta ɗauki zafi. Ba da nan kuma kamar ajiye ta a yawa, sai wannan saka waya wajen caji. Wajen caji ma abin da ba ma ganewa, yana da kyau mu lura inda ya kamata a ce mun ajiye wayar mu. Domin ajiye waya akan wasu abubuwan sukan iya sa waya ta yi zafi, wanda in wannan zafin yawa wani abin zai iya ƙonewa, wayarka ta iya samun matsala. Don haka yana da kyau idan za ka sa wayarka kada ka je ka sa ta a cikin matsi ko kuma ka dinga ɗora ta akan wata wayar, ka ɗora ta akan wata wayar. To wannan yana da hatsari sosai, ba a so a fiya, ko kuma ka ɗora ta akan cajar da ka sa misali. Ka sa ka ɗora ta ko kuma ka ɗora ta akan wata abar wanda take amfani da wuta ka ɗora ta akan ta. To wannan ma gaskiya ba a so waya ta riƙa kasancewa ana mata haka, hakan zai iya sa waya tana ɗaukan zafi. Saboda haka idan za ka sa caji yana da kyau ka samu wuri mai kyau ka sa cajin wayarka. To a nan lafiya ƙalau za ta yi caji ba tare da wata matsala ba. Bayan nan sai rigar waya, kwaba kenan. Kwaba ita ma aba ce wanda take haddasa wa waya ta yi zafi ko kuma ta ɗauki zafi. Ta hanyar kenan idan kwaba, ga kwabar da wayar ta zo da ita, duk da dai yanzu an riga da komai ya sauya. Kowace irin waya kake da ita, sabuwa, tsohuwa, za ka iya samun kwabar wayarka. To ku sani sa rigar da ba ta wayar ba nan ma yana iya haddasa waya ta ɗauki zafi. Domin kuwa za ta matse jikinta. Idan ta matse jikinta to za ku ga ta wannan ta matse ta sosai, ba ta samun iska tana shiganta sosai. To nan ma yana iya haddasa waya tana ɗaukan wannan kenan, zafi kenan. Yawwa, sai kuma wannan rashin hutun waya. A ce kowane lokaci ka riƙe wayarka gam a hannunka kana ta amfani da ita ba dare ba rana. Daga kana wannan ka sauka daga wannan ka tashi daga nan ne ka ɗauko waya ka buɗe data ka hau nan abubuwa dai gashi nan dai kamar yadda abubuwa dai suke. Sai ka ga kana amfani da ita haka ba hutu dai baka ba ta hutu. To wannan shi ma na ɗaya daga cikin abin da yake sa waya take yin zafi sosai da sosai. Saboda haka idan ka san wayarka kana aikata mata aiki fiye da tunani, to kana ragewa gaskiya kamata saboda ka kare lafiyar wayarka domin gudun asara kana ba ta hutu. Idan da kana awa, in ka ɗauki waya ka fi awa 2 tana hannunka, to ka rage kana awa 1 ko awa 1 da minti 30. In ba zai wannan ba, wasu idan suka fara chatting za ka ga suna ta yi suna ta yi ba ƙaƙƙautawa. To yana da kyau a ce kana barinta tana hutawa domin wannan yin amfani da ita shi ma yana iya sa waya ta ɗauki zafi saboda an takura mata. Ko kai ne yanzu misali ka zo kana aiki a ƙi barka ba hutu ba mene ne, to kaga in ka zo kai aiki yau a ce tun yanzu da ka fara aiki ka dinga yi ka dinga yi har dare ya yi baka huta ba, sai can ƙarshe ka tashi. Kaga gobe ai ba da ƙyar za ka samu damar fitowa ka zo kai wannan aikin saboda ka gaji. To kun ga saboda haka yana da kyau ana barin waya tana hutawa ba a dinga amfani da ita ba kamar wani ƙarfe ko wani abin da ba shi da wani wannan sosai. Yawwa, saboda haka wannan ma hanya ce da ya kamata a ce mutum ya kiyaye domin ba wayarsa tsaro. Sai tsofin application ko kuma ce tsofin manhajoji. Wasu za ka ga wayoyin suna ajiye ko kuma wani yana ajiye tsofin manhajoji kenan, kamar wasu application da an jima da daina yayin su ko wani abu sai na ajiye su yana amfani da su ko wani abu haka. To yana da kyau idan wayarka ko kuma wasu application za ka sun nuna kai updating ɗinsu, amma sai ga mutum duk bai damu bai samu dama yayi ba. To yana da kyau idan ka samu data kana wannan kenan, kana updating application. To kun ga? Saboda haka wannan abubuwa su ne abubuwan da suke haddasa waya take yin zafi. Don haka sai a kiyaye, da fatan kuma za a kiyaye. Idan kuma dukkan waɗannan abubuwa da muka lissafo Wayar ba ta daina yin zafin ba, babu ɗaya daga ciki da ya sa ka kiyaye kuma take yin zafin, to yana da kyau ka in misali irin sabuwar nan ka saye ta, to yana da kyau ka mayar da ita wajen waɗanda ka saya, domin kuwa in har ba ta zarce ƙa'idar da suka gindaya ma ba, za ka iya mayar da ita, domin maybe wayar ba daga abubuwan nan ba ne, wata matsala ce daga cikin injinta. Saboda haka yin zafin waya a gare mu babbar matsala ce. Domin bayan da ace ka zo ka sayi waya kuma ace tana ɗauka ma zafi, ko ba waɗannan matsalolin ba ne. To idan kuma suna wannan, to ga dai wannan bayanin dai shi ne dai za ku samu ku fahimci komai, dalilin da ya sa take yi da kuma kiyayewar da za ku yi domin ku magance wannan matsala. Wannan shi ne a taƙaice ƙarshen wannan darasin namu kenan. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu da kuka yi. Kada ku manta ku tura wasu domin wasu ma su amfana. Haka zalika ku yi liking, sannan kuma ku iyo mana comment akan abubuwan da kuke da tambaya ko neman ƙarin bayani. Mun gode.